Kuma da jaridar La Roue de l'Histoire, wadda ta bugo labarin taron manema labarai wanda ministoci guda biyu, cewa da ministan cikin gida da minista kakakin gwamnati da babban alkali mai zargi, suka jagoranta a farkon wannan mako, wato domin ba da haske akan sha'anin kamun miyagun ƙwayoyi waɗanda 'yan safara ke neman ƙetarawa da su a ƙasar Nijar. Jaridar ta ce a gurin taron manema labaran, a cewar minista kakakin gwamnati Abdulkadir Tijjani, wato tun daman gwamnatin ƙasar Nijar na ta yin nashi jan ƙoƙarin aiki na ganin an kawo ƙarshen wannan al'amarin na safarar miyagun ƙwayoyi, musamman ma na ganin irin ƙoƙarin aikin da hukumar OCRTIS ta 'yan sanda masu yaƙi da al'amuran safara da samogalkin miyagun ƙwayoyi a Nijar suke ta yi dare da rana. Ta ce a gurin taron manema labaran, bayanin da ministocin suka ba da ya nuna cewa daga shekarar 2015 zuwa ranar 3 ga watan Janvier wannan da muke cikinsa, ga dai irin ƙoƙarin da ita hukumar ta OCRTIS ta yi, wato a tsawon wannan lokaci mutanen da hukuma ta kama akan sha'anin safarar miyagun ƙwayoyin a Nijar, an kama maza har mutum 15,709, mata 337. Sannan jimillar kuɗaɗe na tarin miyagun ƙwayoyin da hukumar ta kama a cikin wannan lokacin, kuɗin ƙwayoyin sun kai sefa miliyar 93 da miliyan 643 da jika 473 da 'yan tammaye. Jaridar ta ce yau a cikin wannan wa'adin lokacin na shekaru 6, hukumar ta OCRTIS ta hwai jan namijin ƙoƙarin aiki da fafatuka ta ganin an kawar da miyagun manuhohin waɗannan 'yan safarar miyagun ƙwayoyi, waɗanda daman kasan miyagun ƙwayoyin samogalkinsu ne ake a ɗauko su daga waɗansu ƙasashen a nemi ƙetarawa da su a Nijar zuwa waɗansu ƙasashen. To ita wannan hukuma a Nijar, OCRTIS, ƙwararra ce, ta ja tankiya a ko da yaushe, dare ko rana a shirye take, ta ba da misali na ƙoƙarin aiki, ta fa zama abin koyi ba da misali ga dai irin abin da ya shafi gabatar da aiki na gari ƙwarai a wannan fanni na yaƙi da samogalkin miyagun ƙwayoyi. Jarida ta ce wannan fa wata babbar alama ce da take bayyana ƙasar Nijar, cewa ƙasar Nijar ta jajirce, ta yi tsayin daka, ta ɗaura ɗamara sosai na kawo matakan yaƙi da samogalkin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasa, a cewar jaridar ta La Roue de l'Histoire. A yau kaga ai ana haka kuma al'amuran yawaitar rabuwar auren raki sai fa ƙara ƙamari suke ta yi a cikin babban birnin Yamai. Al'amarin mutuwar aure ya zama ruwan dare gama duniya a cikin birnin Yamai. Iko naka Allah, samari da 'yan mata, kaga abin kai wani lokacin fa in kaga an ɗaura soyayyar nan, kai ka ce kamar da gaske. Ka ji wani wurin ka ji saurayi da budurwa ana faɗin "Baby, in ba ke ba sai rijiya, baby raina, my love, ba rabin raina, my love, rabin raina sai kai, rabin raina, in ba da ke ba duniya lumfashi na baya da rayuwa ta alal, in babu ke a duniya, a garin da babu ladi ya wace, beneze beneze, in babu ke a raye zuciyata ta fashe." Kai ka ji waɗannan wana cikin irin tarin kalaman soyayya waɗanda kake ji a waɗansu lokutan ana fuffurtawa juna tsakanin samari da 'yan mata. To sai dai jaridar L'Eclosion ta ce abin tashin hankalin, abin mamaki, a waɗannan lokuta al'amarin mutuwar auren hwa ya yi kamari a Yamai. Jaridar ta ce a rahoto wanda ƙungiyar AEN, ƙungiyar addinin musulunci ta ƙasa, ta ba da a cikin jaridar a shekarar 2021, annoba ta mutuwar auren raki ta yi bake-bake a cikin birnin Yamai. Abin kai dai ba daɗin ji. Yoga lissahin da aka badawa irin tarin dai ƙararraki waɗanda na aure tsakanin miji da mata, an kai kuka, wannan ya kai ƙara a Association Islamic. Ga lissahin da aka yi, ƙararraki ɗaya bayan ɗaya har 16,000 aka samu a Association Islamic Yamai. A ciki aka samu mutuwar auren raki, aure ɗaya ɗaya har 3,800 ya mutu a Yamai an 2021. Wai banda ma tara auren da ya mutu a tsawon daidai wannan lokacin a kotun shari'a da kuma waɗanda suka mutu a cikin gidaje. Ta ce to me ya faru ne har aka samu wannan tarin mutuwar auren rakin a cikin birnin Yamai? Ta ce akwai matsala, matsala kuma ba kaɗan ba a ƙwarai kau. Ya wani lokacin malam in ka ɗa ka yi nazari ka binciki al'amarin, sai ka ga dai rayuwar zama auren da yi ne ake ta yi. Ya ga ce gashi nan ana ta samun tarin auren raki nan, kaji an ce mariage. In ka bi wata hanya a Yamai, musamman ma a lokacin hutun ɗaliban makaranta, nan ka garin can jeri ana aure ne, ka yi kwana aure, ka sha wata kwanan ma aure. Amma abin mamaki sai a ga cewa gashi nan auren bai jimawa, wani in ya jima sati ɗaya, wani wata, wani kuma da kai yayi shekara. Dalilai kuma na mutuwar auren sun taru, kama daga rashin tarbiyya, rashin hankuri, ƙarya, Ƙaryace-ƙaryace cikin aure, dogon guri da kwaɗayi. Akan samun iyaye waɗanda kwata-kwata sun yi marhabus ga abin da ya shafi ba ɗiya tarbiyya ta su san mahimmancin zamantakewar rayuwar aure, maimakon a mai da hankali ga abin da ya shafi jan hankalin amarya da ango don su san mahimmanci da zama hankuri na rayuwar aure. A'a, wani lokacin iyaye sun yi mai da hankali ga abin da ya shafi yadda za a shirya bikin auren na ini guda. Ɗinki nan haka a ɗinka kwamfule ɗaya ɗaya har bakwai, takwas, huɗu, shidda, uniform a yi wannan, in ba a kawo wancan ba sai an ka a to auren an ce a an kawo mata sadaki, aikin me yake? A ministar shike garamar shi yan kasuwa ne, to yayi shi na maka ne. Ba bincike, duk ba a tsaya a bincika a ga ina ne ina za a kai ɗiya, waye angon, menene za a zaman auren, zaman hankuri, zaman ibada, duk wannan babu. A'a, me zai hana a ce ana samun irin mutuwar auren rakin nan? Ba wai a birni mai kaɗai ba, a cikin sauran birane ma ana samun irin wannan tashin hankalin. Malam, kawai sai dai a da'a a nan. Yayin da a nan haka jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ga alama wa hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI tana cikin shirye-shiryen gabatar da aikin ƙididdiga, rajista, ɗaukar sunayen al'ummar ƙasar Nijar waɗanda ke zaune a ƙasashen waje, diaspora. Jaridar ta ce nan da 'yan kwanaki masu zuwa ne ake maganar cewa hukumar ta zaɓe mai zaman kanta CENI za ta aika wakilanta ma'aikatan rajista domin su yi aikin ɗaukar sunayen al'ummar ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasashen waje. Jaridar ta ce tuni dai ayyukan da suka rataya a wuyan jakadu na ƙasar Nijar a waje kusan komai ya kammalu. Tahiyar wakilan hukumar zaɓen ne kawai ake jira a cikin waɗannan ƙasashe. Ta ce a cewar ɗaya daga cikin wakilan hukumar ta CENI, inda ma ba dan da ita wannan annoba coronavirus ta yi sabuwar mamaya a waɗannan lokutan, musamman ma a Amerika da Turai, yoda tuni aikin gama ya gama, cutar corona ta hana. Jarida ta ce hukumar ta CENI tana buƙatar ganin an kammala wannan aikin ƙididdiga na 'yan Nijar a waje domin ta fuskanci shirye-shiryen zaɓen 'yan majalisar dokoki guda biyar, wato kujeru guda biyar da suka yi kingi na diaspora. Ta ce wannan aikin ƙididdiga a cikin ƙasashe guda 15 ne na waje za a yi shi, cewa da ƙasashe 12 na Afirka, sauran ƙasashe guda uku na cikin sauran nahiyoyi, sai a cikin ƙasa wadda aƙalla akan samun al'ummar ƙasar Nijar masu shekarun zaɓe mutum 50 a ciki, sannan ne za a damawa da ƙasar, a cewar jaridar ta La Roue de l'Histoire. A kai yau kaga ainihin haka jaridar Le Hérisson hoton kwaikwayo ta bugo akan shafinta na farko na wani interview, hira wadda 'yan jarida suka yi da shugaba Muhammad Usman. Jaridar ta ce a fitowar sanarwa ta gungun ƙawancen jam'iyyun siyasa na adawa Cap 2021, sanarwar ranar 8 ga watan Janvier wanda da muke cikinsa, to ga alama kogo ya juya da mujiya, musamman ma ga abin da ya shafi wani furucin kalami wanda ya bayyana a cikin wannan sanarwa ta 'yan adawa. A ayo ai ga hoton kwaikwayon ɗan jarida guda sai ya ce wa Muhammad Usman, "Misali President, mun ji a cikin sanarwa wadda kuka fiddo ta ranar 8 ga watan Janvier kun yi maganar shekaru 11 na mulkin Isuhu Muhammadu." Sai Muhammad Usman ya amsa da cewa, ya ce ƙwarai kau, saboda mu a wurinmu har yanzu fa Isuhu Muhammadu ne ke jagorancin ƙasa. Sai bishiya, cewa da jaridar, da ɗan mikuranta ga hannu sai ta cewa Muhammad Usman kin, "President, kenan kana nihin a shekarar 2016 ba ka cikin zagaye na biyu? Yau kenan menene kake yi a kotun shari'a ta sai da yawo?" Ba amsa a jaridar ta Le Hérisson. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.